Hajiya Yalwan Tata 'yar gwagwarmaya ce a siyasar jihar Adamawa, wanda kuma 'yar jam'iyyar APC ce. Ta ce mata suna ba da muhimmiyar gudummawa wajen ci gaban harkokin siyasa a faɗin Najeriya.
Kulli halin muna magana a kafafen yaɗa labarai irin gudunmawa da gwagwarmaya da mata suke a siyasance. Gaskiya a harkan siyasar Najeriya gaba ɗaya, mata muna ɗaya daga cikin waɗanda muke kwalliyar siyasa. Kwalliyar siyasa in the sense that za ka ga wuri akwai matasa, akwai dattabai, akwai mata. Sannan ni yanda nake daɗa jinjina mana mu mata, muna da riƙon alƙawari, muna da mutunci da mutuntawa, kuma muna da tsayawa guri ɗaya. A gaskiya muna taka rawan gani ƙwarai da gaske a harkar siyasar Najeriya.
Ita ma Mrs. Comfort Ibrahim jigo ce a jam'iyyar APC a jihar Adamawa. Ta ce ai mata tare da matasa ne ke yin zaɓe a Najeriya.
Shine mata ne zaka ga duk wanda kaga ya ci zaɓe a Najeriya, ina magana kai tsaye, in abun da nake faɗa ba daidai ba wani ya fito ya karyata ni. Ina faɗa kai tsaye domin menene? Duk wanda kaga daga kan shugaban ƙasa har kan kansila da yake kan kujera, mata ne suka kawo shi. Domin ka duba yanayin zaɓen da ake yi a ƙasar nan, ranar zaɓen ka duba ka ga mata ne da matasa. Matan ne suke iya ma matasa don yaran su ne magana. Matan ne suka iya yi ma mazan su magana. Ka gane magana ɗin? So duk wanda kaga aka zaɓe shi, zaɓaɓɓe ne, mata ne da matasa suka kawo shi, yawancin mata ne. Domin su suke zaɓe, su suke fitan zaɓe, su suke saya kuma su yi.
Hajiya Yalwan Tata ta kuma shawarci shugabanni da su kasance suna baiwa mata guraben mukamai a shugabanci domin matan su sami damar bunƙasa harkokin siyasa da kuma ci gaba.
Ka san namiji a duk inda yake shi shugaba ne. So ina kira da shugabanninmu maza da su dinga considering ɗin mata a harkar siyasa. Su dinga considering ɗinmu, suna ba mu offices manya masu kyau domin za mu iya riƙewa. Saboda muna da jajircewa, muna da qualities, muna da alƙawari kamar da na faɗa a baya, a dinga ba mu matsayi, mace za ta iya riƙe kowane position in aka bata. Don haka ina jan hankalin shugabanninmu da su duba mana mu ma irin wannan gwagwarmaya da muke yi.
Mrs. Comfort Ibrahim ta ƙara da cewa.
'Yan siyasa mun daɗe tun ba yau ba, ina ga tun zamanin Goodluck muna ta maganar 35% affirmative action wanda an gagara yin shi. Yanzu kan ba muna magana 35% affirmative action ba, mun wuce wannan level ɗin. Amma kiran da zan musu shine ga yanayin lokaci ya sake kawowa, ya sako kai. Ina kiran su da babban murya, ba sai an gaya musu ba, sun san amfanin mata a siyasa. Ina kiran su da cewa a yayin da ake shiga wannan abu na siyasa, guguwan siyasa, mu bar abun da ya wuce a baya. Amma magana na a nan a wajen su shine su san fa mata ne ke siyasa. In ba mace ba kasa, in ba mace ba siyasa. So ina kira gare su a yayin da za su samu wannan tiketi da kuma za a shiga zaɓe, ya kamata su san amfanin mata, su saya ma mata, su goyi bayan mata.
Dukkaninsu dai sun kirayi mata a faɗin Najeriya da su haɗa kansu waje guda da kuma shiga a dama da su a cikin harkokin siyasan da ke faɗin Najeriya domin samun ci gaban dimokuraɗiyya har ma da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa baki ɗaya.